Wanda yake da ƙarancin sha'awa ko yake da rauni ko yake da saurin kawowa, ga wannan fa'ida mai sauƙin gaske da kuma matuƙar tasiri wajen kawar da waɗannan matsaloli, ya yi ƙoƙari ya jarabta ta. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma gamu da wata sabuwar fa'ida ga mazaje waɗanda suke da rauni ko rashin ƙarfi ko saurin kawowa ko rashin jima'i fiye da sau ɗaya a dare. Wanda wannan matsala ce da take yawan faruwa ga mafiya yawancin mazaje, matsalar rauni ko saurin kawowa. Wanda kuma wannan matsala ce babba a zamantakewar aure, domin tana kawo rashin jituwa, saɓani, kai har ma takan kai ga rabuwar aure baki ɗaya. Saboda haka muka ga ya dace a kowane lokaci mu riƙa kawo fa'idoji waɗanda insha Allahu ‘yan uwa idan ana jarabtawa za a dace kuma a samu biyan buƙata. To a yau ma ga wannan fa'ida mai sauƙin gaske, a yi ƙoƙari a haɗa a yi amfani da ita. Abubuwan da kake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine kanumfari, abu na biyu zuma, sannan abu na uku shine lemon tsami. Yanda za a haɗa shine za ka samo kanumfari daidai gwargwadon yadda ka samo shi, za ka dake shi. Idan ya zama gari, za a ɗebi rabin teaspoon, rabin ƙaramin cokali na shan shayi, sai a kawo ruwan zafi rabin kofi, sai ka zuba wannan kanumfari a ciki. Sannan a kawo zuma babban cokali guda ɗaya a zuba a ciki, a kawo lemon tsami guda a raba shi biyu, sai a matsa rabin a ciki, sai a ɗan rufe a bar shi tsawon minti 5 ya ɗan huce, sai a juya a sha awa 1 kafin a kusanci iyali. Insha Allahu in kana da rauni ko rashin ƙarfi ko saurin kawowa ko rashin kusantar iyali fiye da sau biyu a dare, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan fa'ida. Kuma insha Allah wannan magani idan ka sha yana wanke hanyoyin fitsari, kuma zai wanke maka prostate naka, ko da kana fama da zafin mara ko zafin fitsari ko rashin riƙe fitsari. In Allah ya yarda ka yi amfani da wannan, za ka samu sauƙi, ka samu waraka. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawowa a cikin wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na gaba waɗanda za mu ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan za ku iya ziyartar shafinmu na yanar gizo akan www.maijalalain.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.